Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser, ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster, ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Na student ƙwaƙwalwa a makarantar nan.
Sai ka lura da haka? A yau kusan kwanaki 3 kenan ba ta cin wani abincin kirki. Kuma idan na tambaye ta me yake damunta, sai ta ce min ba komai.
Mamana.
Na'am dare.
Ke ce a koda yaushe kike tare da ita. Wataƙila kin fahimci irin halin da ke ciki ko kuma ta faɗa miki.
Ban ganta ba, ban kuma san inda zan ganta ba.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Hello Sahid, ɗazun ka kira ni ina tare da shi ne shi yasa ban ɗauka ba.
Yes, amma kin tabbatar da cewa bai gane da ni kike yin waya ba?
Bai sani ba, saboda da ya sani na tabbatar sai ya abin da zai nuna cewa ya sani.
Kada a ce ya miki shigo shigo ba zurfi ne. Ki tabbatar da cewa bai gane da ni kike waya ba kafin mu zo mu ci gaba da yin wayar.
Amma ka tabbata za a yi tafiyan nan?
Na gama arrangin ɗin komai. Don haka ki shirya. Ina tunanin a daren yau zan zo mu yi tafiyan nan da na gaya miki. Shi yasa na gaya miki. Amma me yasa kike kokonto akan haka?
Dole ne ya in tabbata, saboda ni ji nake kamar ni na takura maka, kamar na sa ka ne ka yi don dole.
Baki takura ni ba. Kawai maganganunki ne suka dawo da ni hayyacina. Da farko dai na so na yi wauta, na so na aikata abin da zan zo in yi da na sani daga baya.
Wanne kalan magana ne haka? Don Allah kar ka yi abin da zai hana mu sakewa. Don Allah kar ka yi abin da ni da kai ba za mu ji daɗin shi ba.
Yanzu dai na tabbatar miki da komai. Yanzu ki je ki ci gaba da shirin. Insha Allahu zan zo in ɗauke ki zuwa anjima da daddaren nan mu zo mu yi tafiyar.
To shikenan, kai ma haka.
Raliya ba asalin sunanta Raliya ba.
Wasu abubuwa ne marasa daɗi suka faru da ita, shi yasa ta dawo Kaduna da zama, ta canza suna. Ta yi ɓadda kama ne saboda mutanen da suke neman ta.
Su wa suke neman ta, kuma akan me suke neman ta?
Idan na fara baka labarin za ka fahimta, amma dai ba yanzu ba.
Wasu abubuwa suka faru da ita sannan?
Kaga, ba a nan zan baka labarin ba, tashi mu je kar Zainab ta zo ta tsire ni. Zan ƙarasa aikin da ta sani. Mu je.
Ina fata ka gane ni yanzu ko?
Ai ba kama kan ma ki bata bakin ki. Na gane ke, amma a lokacin baki dan yi jiki ba ne. Eh wallahi baki jiki ba ne. Ikon Allah. Wato wannan kalma na ki da kika faɗa. Wato a kullum yana nan a cikin zuciya na, a raina, kamar wani bashi na ci ban biya ba. Kamar dai wani dai akwai dai wani abubuwa da ke bibiya na a kaina. Amma saboda girman Allah a yi haƙuri. A bar wannan magana. Bar wannan magana.
Tabbas ba zan taɓa mantawa lokacin da aka raba su ba, kuma ban yi mamakin da suka taso daban-daban ba, kowanne uban shi daban.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi kin san lamarin yau. Lamarin yau ne ya kama ni. Amma duk wannan zancen a fashi. Duk dai abubuwan da ke kika kawo wannan maganganu shine ban san dalili ba. Me yake buƙata? Me yake so a gurina? Wanda kike so a baki madadin wannan abun ya wuce.
Baba, har yanzu matarka bata san wannan labarin ba ko?
Ba ta bari ta sani. Eh? A ba ta bari ta sani ba. Duk in ta sani ba za ta yafe min ba.
Baba, ni zan iya zuwa har cikin gidan nan in bata labarin duk abin da yake faruwa.
To an ke haka kuma kin bata kenan. Ke da kika rufa min da kika hito da ni nan waje ke gaggafa ni magana irin wannan. Eh? In ki haka kin bata aure.
Ko da ka ce min me nake buƙata ko?
Kurum.
Baba, so nike a fasa auren Ladidi da wannan mutumin da muka zo da shi ɗazu, wato Alhaji Muttaka.
To in kuma kika yi haka kuma gaba ɗaya kin rushe ni. Billahi lazi kin tona min asiri gaba ɗaya. Wallahi. Inda wani abin da sai ki faɗa kuma.
Kai fa ka tambaye ni me nake buƙata ko? To abin da nake buƙata kenan, idan ba haka ba yanzu zan yi sallama in je in labarta mata komai mai ɗakin ka. In je in labarta mata cewa ‘ya'ya biyu ta haifa, ta yi cikinsu wata 9, ta yi renon cikinsu, sannan kuma ta haife su ta gama naƙuda. In gaya mata ka ɗauki guda ɗaya ka saida. Ka ga baba, ni ba ni da abin da zan ce tun da ka riga ka ce in gaya maka abin da ya kawo ni, na gaya maka. Idan har ka yanke shawara ni na yi gida, gobe da safe zan zo mu ƙarasa magana.
Da ba don kai in ce ba kai sallama ba, da ko na ciki cikin da kai ba za ka yi shi ba ko?
Mama.
Na san maganar da za ka yi. Ba ta wuce akan wancan Ladidin ba ko?
To idan ma akan Ladidi ne, ai baki tsaya kin saurari me nake so in ce ba.
Maganar da za ka yi bai wuce ka ce kana son ta ba ko ka bani haƙuri.
Babu ko ɗaya.
To yanzu me kake son ka ce?
Mama, dan Allah ki saurare ni. Ki tsaya ki ji me nake so in ce. Kin ga ban taɓa zuwa miki da magana mai muhimmanci irin wannan ba. Kuma dan Allah ba na so ki ɗauke ta wasa. Dan da gaske nake yi.
Ina sauraron ka.
Mama, kina so ki rasa ni?
Shi yasa nake son na hana ka zuwa wurin hallaka wannan ɗan daban wanda bai da aikin komai sai shirme.
Mama, babu abin da wani ɗan daba ya isa ya min.
Sannan kin san cewar ni ma ba rago ba ne. Mama, ciwon da kike so ki dasa min a zuciyata a yanzu idan kika hana ni Ladidi, ya fi kowane ciwo tasiri da muni da na taɓa yi ma a rayuwata gaba ɗaya.
Zakiru, so nake ka dawo hayyacinka. Shi yasa nake son in hana ka zuwa wannan ƙauye saboda wannan yarinyar nan Ladidi. A duniya duk macen da kake so zan neman maka ita. Kyanta da wanda kyanta ya fi na Ladidi.
Babu irin Ladidi mama. Babu irin Ladidi a zuciyata. Babu irin Ladidi a rayuwata. Ladidi Ladidi ce mama, kuma ita kaɗai ce Ladidi. Na daɗe da haukacewa akan burin mallakar Ladidi. Na daɗe da haukacewa akan neman samun Ladidi.
Ki mini uzuri dan Allah.
Mama, na lura maganan da nake so mu yi ni da ke yanzu kamar ba za ta yiwu ba. Amma dai ina so ki sani, rashin Ladidi a wurina daidai yake da rashin hankalina. Kuma ina so ki sani komai zai iya faruwa.
Zakiru, ka haukace ne?
Tabbas mama, na haukace. Na daɗe da haukacewa a neman Ladidi. Na daɗe da haukacewa a tunanin Ladidi. Na daɗe da haukacewa a begen samun Ladidi mama.
Yanzu saboda wata can kake gaya min wannan magana?
Ladidi ba wata bace mama. Ladidi ta daban ce. Don Allah mama, kada Ladidi ta sa ni da ke mu kai wani fage wanda zan zo ina da na sani a rayuwata.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Mama, ina murnar dawowanki. Kada murnar da nake yi ta tafi a banza. Kada in ɗauki murnar da nake yi da wata manufa daban.
Yanzu dan ni kake gaya ma wannan magana akan wata?
So ki ba wani yawa, ba ni tsoron kowa, duhun dare ko rana, ke nake nema.
Zakiru.
Ki zauna mana.
A'a, tafiya zan yi.
To ya kuma sake tafi baki bar labarin da kika ce zaki bani ba?
Ai bai kamata daga zuwa ka kawai in baka labari ba, ya kamata ka kwanta ka huta, ka jira gobe. Insha Allahu zan gaya maka duk abin da kake buƙata.
Kin san ba ni da wani buri da wuce in ji wannan labarin.
Kaga, bai kamata ka kwana da abin da zai dame ka ba. Ya kamata ka kwanta ka samu nutsuwa, gobe in na zo zan baka labari.
Amma yanzu.
Kaga, tafiyata don yanzu haka ma dole in naje gida sai na yi ƙarya, duk da ba na ƙarya. Saboda kai zan yi ƙarya, na tafi.
Okay. Eh, ina jin ka mana. Haba, network ɗin yanzu ai mai kyau ne tunda ina gari, bana ƙauye. Bana cikin jeji ko? Eh, ah, no, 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 ina da sauran kwanaki fa. Har yanzu fa ina ganin ina da kaman kwana 10 ne ko zuwa 12 ne. Sati 2 ne da na ɗauko kuma yau kwana 3 kawai ne. Eh. Okay. Kai malam, na yi muku aiki na gaji, ku bar ni ma in huta. Ɗan pass ɗin da aka bani ɗan kwanaki kaɗan. Ba za ku bar ni in ɗan tsaya in huta ba? Okay. Alright, to shi kenan, to ba matsala. Aha. Fati? Fatima? Ina ta shige ne? Baby!
Hello?
Na'am, me kike yi?
Ba na yin komai, ba na tunanin komai. Kawai kai kaɗai nake tunani a cikin raina.
To in faɗa miki dalili?
Don Allah ka faɗa min, ina son sani.
Saboda ni ma ba abin da nake yi sai tunaninki. Shi yasa Allah ya taimake ni da na zama mutumin da kike gani. Don ko a cikin sallah roƙon da nake yi ma Allah kenan, Allah ya saki ta tunanina.
Gaskiya ka kasance mai sa'a. Tunda in har ka yi addu'a Allah yana amsa. Ina jin daɗin hakan. Don haka ba zan taɓa daina son ka ba, zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata.
A'a, kada ki daina sona. Don wallahi kika daina sona to haka fa barazana ne ga rayuwata.
Kar ka damu, wannan ma ba zai taɓa faruwa ba. Ina nan tare da kai. Fatan da nake yanzu shine kaɗai in same ka.
Shi ne tunanin da nake yi a rayuwata.
Amma yaushe za ka zo maganar aurenmu? Ba na son wani abu ya hana wannan auren. Ba na son kuma auren ya ɗauki lokaci mai tsayi. Ina so ya kasance a kodayaushe ina tare da kai.
A duk sanda kike so, ni ko gobe ma kika ce ni zan yi farin ciki da haka.
A'a, ba zan ce gobe ba, sabida ban son in ga kamar ina tunzura ka kana yin abu. Gara mu shirya tunda muna da sauran lokaci.
To kin ga wannan maganar da kika yi shine ya tabbatar min da cewa lokacin aure na yayi.
Lokacin aurenka da wa kenan?
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan maniyyi, wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maraɗi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Kin dai san bai kamata a ce mutum ya dinga.
Ina sake nanata maka. Lokacin aurenka da waye, wa za a aura, wace ce za a aura, wani lokaci wanda har ya sa ka taso cikin daren nan ka zo nan kana waya.
Amma dai kin san bai dace a ce mutum ya zo yana tambayan abin da bai shafe shi ba ko?
Ai shi yasa nake so ka gaya min da bakinka. In ka gaya min daga bakinka ai ya tashi daga sirri. Ina jin ka gaya min wace ce za a aura.
Ni ne zan yi auren, aure zan ƙara.
Kai ne za ka ƙara aure. Kai To wa za ka aura? Wani lokacin kuma a ina za ka yi aure?
Wata ce zan aura, amma lokacin auren ne dai ban sani ba har yanzu. Idan lokaci ya yi, za ki sani. Ban gaya maki ba ne saboda na san hakan zai ɓata maki rai. Kuma idan kika sani, ba za a ƙara zaman lafiya a gidan nan ba.
Kai ɗin za ka yi aure. Tsaya dai, gaya mani. Wasa kake mini koko a'a dai gara ma dai in sani kai ɗin za ka yi aure koko zolaya ta kake yi.
Ke yanzu idan har aka zo aka gaya maki zan ƙara aure, ke yanzu za ki yarda? Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Wani abokina ne zai ƙara aure, shi ne yake so ya bar mun komai da komai na bikin nashi. So shi ne muke tattaunawa akan yadda za a yi tsare-tsare. Don haka, ki kwantar da hankalinki. A'a, tsaya ki ji, kina ji na?
Zan rama.
Idan wannan na ɗan yi maki ne kawai don saboda.
Ai za dai ka sani ba dai ni za ka zolaya ka tada ma hankali ba, kai ma ka biyo ni za ka san me zan ma.
A'a, ki zo dai mu sasanta.
Wai to ina yarinyar nan ta shiga ne? Where could she go to?
Assalamu alaikum. Da wa nike magana?
Da fatan ina magana da Baba Inuwa ne.
Eh, shine.
Ni ce Jamila da nake kawo maka ziyara, ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka ansa haihuwar matarka.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, Kusa da makabartar Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
Alhamdulillah,
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki Uzuri dan Allah,